Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Fadar shugaban kasa ta yi gargaɗi game da shirin kai hare-haren ta'addanci a Abuja, babban birnin tarayyar ƙasar nan, a sa'ilin bukukuwan Kirsimeti. A sakamakon haka kuma, hukumar kula da shige da fice ta ƙasar nan ta ce ta girke jami'anta akan iyakokin ƙasar nan da kuma faɗinta a wani mataki na shirin kota kwana. Hukumar kula da shige da ficen ta ambato wata sanarwa daga fadar shugaban kasa tana cewa ta samu bayanan sirri da ke nuni da cewa wasu 'yan ta'adda daga ƙasar Mali na shirin shigowa ƙasar nan ta iyakar Najeriya da Nijar domin kaddamar da hare-hare a babban birnin tarayyar ƙasar nan Abuja. A wata wasiƙa da hukumar shige da ficen ta rubuta a ranar 23 ga watan Disambar shekarar da muke ban kwana da ita, mai taken hare-haren ta'addanci a Abuja, ɗauke da sa hannun kwamanda mai lura da sintirin kan iyakokin ƙasar nan Mr. Edrin Okoto, zuwa ga dukkanin kwamandojin yankunan da sauran jami'an da ke kan iyakokin ƙasar nan da filayen saukar jiragen sama, ta yi gargaɗin cewa akwai yiwuwar kai munanan hare-hare a Abuja tsakanin 17 zuwa ranar 31 ga watan Disambar shekarar da muke ban kwana da ita ta 2021. To nan kuma rundunar sojin ƙasar nan ta sanar da kashe wani kwamandan ƙungiyar ISWAP, Madu Kime, wanda aka fi sani da Abu Maryam, da wasu daga cikin mayaƙan ƙungiyar. Kafar yada labarai ta PR Najeriya ta ruwaito cewa babban kwamandan ya gamu da ajalinsa ne a hare-hare ta sama da sojin Najeriya suka kaddamar a Bisko da Tumbum Tawaye da ke karamar hukumar Abadam a yankin tafkin Chadi na jihar Borno. An yi nasarar a harin ne bayan bayanan sirri sun sanar da sojoji maɓoyar masu tayar da kayar bayan. Wani jami'in tsaro ya shaida wa PR Najeriya cewa an daɗe jami'an tsaro na neman Abu Maryam ruwa a jallo. An ɗau lokaci muna ta bibiyar harkokinsa ta wayar salula da yadda yake shirya kai hare-hare yawanci a jihar Borno. Yana gudanar da harkokinsa a garuruwan Tumbum Tawaye da Bisko da Garare da Arkuma da Dumbawa da Zari da ƙaramar hukumar Gundun Bale. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayyana cewa ƙasar nan ta shiga matakin ƙarshe na yaƙi da ƙungiyar Boko Haram, a yayin da ya sha alwashin murƙushe ta tare da 'yan bindigar da suka hana zaman lafiya a yankin arewa maso yammacin ƙasar nan. Buhari ya ce yana sane da nasarorin da suke samu a matsayin gwamnati a arewa maso gabas da kuma koma bayan da ake samu a arewa maso yamma, inda mutanen da suka fito daga guri guda da al'ada guda ke afka junansu suna sace dukiya tare da kashe junansu. Shugaban ya ce tuni ya ba da odar siyo jiragen saman yaƙi da manyan makamai daga Amurka tare da motocin sulke waɗanda za a ƙaddamar da su akan irin waɗannan mutane da suka hana zaman lafiya a Najeriya. Buhari, wanda ya baiwa sojojin umarnin afkawa 'yan bindiga a jihohin Zamfara da Sokoto, ya ce ba za su raga waɗannan mutane ba saboda irin illar da suka yi wa jama'a. Shugaban ƙasar ya buƙaci 'yan Najeriya da su yi wa gwamnatin sa adalci duba da yadda suka samu ƙasar nan sa'ilin da suka karɓi mulki da kuma yadda take a yau. Buhari ya ce mutanen arewa maso gabas sun fi kowa sanin halin da ake ciki sa'ilin da ya karɓi mulki, kuma sun bayyana haka ne a wajen irin tarbar da suka yi masa sa'ilin da ya sauka a birnin Maidugurin jihar Borno. 'Yan Najeriya mazauna Birtaniya sun gudanar da zanga-zangar lumana a birnin London domin nuna ɓacin ransu da abin da suka kira ci gaba da taɓarɓarewar tsaro wanda ya addabi yankin arewacin ƙasar nan sakamakon kashe jama'a ba tare da ƙaƙƙautawa ba. Zanga-zangar ta janyo mutane da dama, akasarinsu 'yan Najeriya, ɗauke da allunan da ke ɗauke da rubuce-rubuce daban-daban da suka hada da "Tsaro ne damuwarmu", "Yin shiru aikata laifi ne", "Mutane nawa za a sake kashewa", "A ceci arewacin Najeriya", "Buhari ya gaza cika alkawarin da ya yi na tsare Najeriya", "A kawo ƙarshen ayyukan 'yan bindiga", "Ana zub da jini a Najeriya amma Buhari na bacci", da kuma "A ceci arewacin Najeriya". Ɗaya daga cikin waɗanda suka shirya zanga-zangar, Farid Lawal Bello, ya shaidawa manema labarai cewa duk da yake ba a zaune suke a Najeriya ba a yanzu, amma sun damu da halin da take ciki ganin yadda a kullum suke karanta labarin yadda 'yan bindiga ke kai hari suna kashe jama'a tare da jikkata su da kuma sace dukiyarsu da yin garkuwa da su domin karɓar kuɗin fansa. Bello ya ce ba su gamsu da rawar da gwamnati take takawa ba a kan lamarin kuma ko kuma ƙoƙarin da ta ce tana yi a kan matsalar, saboda haka suna buƙatar a ƙara ƙaimi domin kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Rundunar 'yan sandan jihar Zamfara ta bayyana irin nasarorin da ta samu A cikin wata guda da fuskantar yaƙi da 'yan fashin daji da suka addabi jihar. Rundunar ta ce ta ƙwato shanu kimanin 70 daga ɓarayin bayan da jami'anta suka daƙile wani hari da 'yan fashin suka kai kan ƙauyen Tudun Masu. Kwamishinan 'yan sandan jihar Ayuba Elkana shine ya sanar da hakan a yayin wani taron manema labarai da ya kira domin yin bayanin nasarorin da ya ce sun samu wajen yaƙi da 'yan fashin cikin makonni 3 zuwa 4 da suka gabata. Ya ƙara da cewa tuni aka gano wasu 60 daga cikin shanu 69 kuma aka mayar da su ga masu su, a yayin da aka mika sauran taran ga kwamitin gwamnatin jihar mai tattara dabbobin satar da aka gano. Sai dai rundunar 'yan sanda bata bayyana 'yan sandan da aka kashe ba a artabu da 'yan bindiga da kuma yawan mutanen da 'yan bindigar suka kashe cikin wata guda. A nan kuma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya jaddada aniyarsa ta barin mulki da zarar wa'adin mulkinsa ya ƙare nan da watanni 17 masu zuwa. Shugaba Buhari ya bayyana haka ne a jawabin da ya yi sa'ilin da ya kai ziyara a jihar Borno a ranar Alhamis domin ƙaddamar da ayyukan da gwamnatin Babagana Umara Zulum ta yi. Na rantse da kundin tsarin mulki zan bar mulki nan da watanni 17 masu zuwa. Za mu yi iya bakin ƙoƙarinmu domin yin ayyuka a sauran lokacin da ya rage wa gwamnatinmu. Ina yi wa wanda zai karɓi ragamar ƙasar nan daga hannunmu addu'ar zai ci gaba da yaƙi da matsalar tsaro da bunƙasa tattalin arziki, a cewar Buhari. A baya dai ya taɓa cewa ba zai taɓa yin tazarce a kan mulki ba da zarar ya kammala wannan wa'adin kamar yadda kundin tsarin mulki ya tanadar. Duk da cewa an yi ta yaɗa raɗe-raɗin shugaba Buhari zai zarce mulki a karo na uku, lamarin da shugaban da fadar gwamnatin ƙasar nan suka musanta. A nan kuma tsohon shugaban mulkin sojin ƙasar nan Janar Ibrahim Badamasi Babangida ya ayyana mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo da cewa mutumin kirki ne wanda yake da kyakkyawan fata ga ƙasar nan. Tsohon shugaban ya bayyana haka ne a yayin wata ziyara da gidauniyar Osinbajo Grassroots ta kai masa a ranar Alhamis a birnin Minna na jihar Niger. Tashar talabijin ta Channels ta ambato Babangida na cewa, na yi wa mataimakin shugaban ƙasar nan farin sani, mutumin da yake da kyakkyawan fata ga Najeriya, mutumin yake da kyakkyawar alaƙa da 'yan ƙasa da ba su tare da ba su ƙwarin gwiwa. Mutum irin wannan ya cancanci a yi aiki da shi. Muna buƙatar mutumin ƙwarai ya jagoranci Najeriya, mutumin da yake ƙaunar ƙasar nan. Najeriya ƙasa ce ta ƙwarai, haka kuma mutanenta. Yana da matuƙar muhimmanci ka fahimci al'ummarka ta yadda za ka kyautata musu. General IBB ya miƙa saƙon fatan alheri ga mataimakin shugaban ƙasar ta hannun gidauniyar da yake fafutukar ganin Osinbajo, wato gidauniyar da take fafutukar ganin Osinbajo ya tsaya takarar shugabancin ƙasar nan a shekarar 2023. A nan kuma majalisar dokokin ƙasar nan ba ta kai ga cimma matsaya ba akan makomar ƙudurin zaɓen dokar zaɓe da shugaba Muhammadu Buhari ya ƙi rattaba hannu a kanta. A farkon makon nan shugaban ƙasar ya ƙi rattaba hannu a kan dokar, yana mai cewa tsarin 'yar tinke da dokar ta zaɓa zai iya haifar da rudani, sa'an nan za a kashe maƙudan kuɗaɗe wajen gudanar da shi. Hakan ya sa wasu 'yan majalisar dattawa kusan 80 suka wallafa sunayensu a matsayin waɗanda suke so a bijirewa matakin da shugaba Muhammadu Buhari ya ɗauka na ƙin sa hannu akan sabuwar dokar zaɓen. Amma daga wani ɓangare kwatsam sai ga sanarwa da ke nuna akasin bijirewa daga bakin shugabannin majalisar, wato shugaban majalisar dattawa Ahmad Lawan. Majalisun guda biyu sun ɗauki matakin ajiye dokar bayan da shugaba Muhammadu Buhari ya mayar musu da ita a bisa hujjar ba zai sanya hannu ba. Hukumar daƙile yaduwar cututtuka ta Najeriya NCDC ta ce ƙarin mutum 1,940 ne suka kamu da cutar corona a faɗin ƙasar nan a ranar Alhamis 23 ga watan Disambar shekarar 2021. Sabbin kamuwar kuma sun fito ne daga jihohi 19 da suka haɗar da Lagos mai mutum 845, sai Abuja wacce ke da mutum 734, sai Oyo mai mutum 120, Rivers na da mutum 69, Delta da 30, Kaduna na da 29, Edo na da 21, a yayin da Filato ke da mutum 20. Jihar Gombe na da 14, Anambra da 11, ita ma Enugu da 11, Osun na da 10, Ekiti na da 8, Kano na da 5, Bayelsa na da 4, ita ma Ogun na da mutum 4, a yayin da Katsina ke da mutum 3, sai jihohin Bauchi da Jigawa masu mutum ɗaiɗai.
Dangane da wannan batu, ma'aikatar lafiya ta Faransa ta bayyana fargaba a kan yiwuwar alƙaluman masu kamuwa da sabon nau'in corona na Omicron ya kai mutum 100,000 a kowace rana zuwa nan da ƙarshen Disamba, daidai lokacin da ƙasashe ke tsaurara matakai domin daƙile yaduwar cutar. A ɓangare guda kuma, China ta killace mutane miliyan 13 a yankin Xizang. Ministan lafiya na Faransa Olivier Veran ya yi wani jawabinsa ta gidan talabijin ɗin ƙasar BFM, ya ce ƙasar daga laraban nan, wato daga Larabar da ta gabata, za ta fara yi wa ƙananan yara da shekarunsu suka tashi daga 5 zuwa 11 rigakafin domin daƙile yaduwar cutar da ke ci gaba da tsananta a sassan ƙasar, bayan samun mutane 73,000 da suka harbu a ranar Talata. A cikin kwanaki 7 da suka gabata dai, Faransa na samun alkaliman mutane 54,000 ne da ke harbuwa da cutar a kowace rana. Sai dai Mr. Veran ya ce hasashensu na nuni da yiwuwar alkaliman su kai 100,000 kowace rana a ƙarshen Disamba cikin yankunan ƙasar 35. Karuwar alkaliman masu harbuwa da Omicron a sassan duniya ya tilasta wa ƙasashe tsaurara matakan daƙile yaduwar cutar, ciki kuwa har da China, wata ta killace ilahirin al'ummar yankin Xi'an fiye da miliyan 13. To nan kuma shirin namu zai dakata, alabashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za mu dora da karin wasu labaran. Ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewa kasuwannin hannayen jari sun ƙi gari ba duk kuwa da ƙara bazuwar nau'in corona na Omicron. Ku biyo mu a sashin labaran kasuwanci domin jin wannan da ma wasu.
Every day comes with a different story. Nominal life, maximal life. Everyone has a place to be heard. If it's a major discourse, then it's special. Special Report on Channels Television, bringing the news out of the news. Monday, 4:30 p.m.
Coronavirus ko COVID-19 a taƙaice, wani katafaren jinsin ƙwayoyin cuta ne dangin virus da ke haddasa nau'ukan rashin lafiya tun daga mura har zuwa cututtuka masu tsananin gaske. Ƙwayoyin cutar COVID-19 da suka haddasa annobar da ake fama da ita a halin yanzu wani sabon nau'in virus ne da ba a san shi a jikin ɗan adam ba. Tsawon lokacin da ƙwayoyin cutar COVID-19 ke buƙata kafin su balaga sun kai tsakanin yini guda zuwa kwanaki 14, akasari ma suna balaga a cikin kwanaki 5. Manyan alamomin cewa an kamu da ƙwayoyin cutar COVID-19 sun haɗar da mashako, zazzaɓi, tari, sarkafewar numfashi. Idan ta yi tsanani, cutar na iya sabbaba ciwon maɗaukai, matsananciyar matsalar sarkafewar numfashi da lalacewar ƙoda har ma ta kai ga mutuwa. Wasu matakan kariya da kamuwa da ƙwayoyin cutar COVID-19 sun haɗar da yawan wanke hannuwa da ruwa da sabulu. Idan ba a samu ruwa da sabulu ba, sai a tsaftace hannuwa da man wanke hannu sosai. A bar tazarar akalla mita 1 ko kafa 3 tsakaninka da duk mutumin da ke tari ko attishawa. A kiyaye laduban yin attishawa ko tari da suka haɗar da rufe baki da hanci da damtsen hannu ko tissue paper a yayin tari ko attishawa, sa'an nan a jefa cikin kwandon shara nan take. A kaucewa taɓa idanu, hanci da baki. A gaisa da jama'a ta hanyar ɗaga hannu ko kaɗa kai ko kuma ɗan sunkuyar da kai. A gaggauta garzayawa zuwa asibiti da zarar an ji alamar zazzaɓi ko tari ko kuma sarkafewar numfashi. Domin yaƙar annobar COVID-19 a Najeriya, sai a kira lambar wayar cibiyar yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa ta Najeriya wato NCDC. 08009700010. Haka zalika, za a iya kiran layukan wayar gaggawa na gwamnatin jihar Kano 08050303343, 08099973292, 08039704476. Sai kuma layukan wayar gaggawa na gwamnatin jihar Lagos 080 231 694 85, 080 335 655 29, 080 528 172 43.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu a adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar mu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar tamu, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idodin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma lokaci yayi da shirin zai ɗora, inda wani kamfani ya samar da na'urar lantarki mai amfani da hasken rana mai rahusa domin samar da wutar lantarki ga yankuna matalauta. Ace On da ke Telford ko Shropshire ne shine ya yi aikin da za a yi amfani da shi a ƙasashen Afirka ta Kudu da na hamadar Saharar Afirka, yankin da rabin al'ummarsa ba sa samun hasken lantarki. Shirin ya samu tallafin kuɗaɗe bayan an yi na'ura mai kama da batiri da sauƙin amfani a ƙasashen Afirka, inda kusan rabin al'ummar nahiyar ke rayuwa babu lantarki. Ƙwararru sun ce zuba jari a yankin zai samar da gagarumar riba. Kaso 60 cikin 100 na 'yan Najeriya ne kaɗai suke samun wutar lantarki, yawanci kuma sai dai su yi amfani da janareta mai ƙarar gaske da fitar da hayaƙi a lokacin da babu wutar lantarkin. To nan kuma kasuwannin hannayen jari a sassan duniya sun samu tagomashi sakamakon raguwar fargaba akan sabon nau'in cutar corona na Omicron da kuma tasirin da zai yi wajen hauhawar farashin kayayyakin buƙata. Ƙwararru akan tattalin arziki sun danganta samun ribar da kasuwannin hannayen jarin suka yi da sakamakon binciken masana har kaso 2 da suka nuna cewa sabon nau'in corona na Omicron ba shi da tsananin tagayyara mutane har zuwa kwantar da su a asibiti kamar yadda nau'in cutar na Delta ke yi. Haka zalika, binciken ƙwararru da ya nuna cewar yin allurar rigakafin AstraZeneca kashi na uku zai ba da kariya daga kamuwa da sabon nau'in corona na Omicron sakamakon ƙara ƙarfin garkuwar jikin ɗan adam da allura ta ukun ke yi. Wani ƙarin dalili kuma da ake ganin ya jawo samun tagomashin kasuwannin hannayen jarin na duniya shine sanarwar da hukumar tantance ingancin abinci da magunguna Amurka ta fitar na amincewa da ƙwayar maganin rigakafin cutar corona da kamfanin Pfizer ya samar da kuma na kamfanin Merck. Wasu daga cikin alƙaluman da aka wallafa sun nuna cewa babbar kasuwar hannun jari da ke birnin New York ta samu ƙarin tagomashi na kaso na rabin kaso ɗaya ko kuma sulusin kaso 1 cikin 100, ta birnin Paris kuma da sudusin kaso 1 cikin 100, sai kuma kasuwar hannun jari da ke Frankfurt da ta samu ribar kaso 1 cikin 100. To daga ƙetare kuma, wani rahoto na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce al'ummar ƙasar Habasha su miliyan 22 ne za su buƙaci agajin abinci a shekarar 2022 da za mu shiga. Ana sa ran halin da ake ciki a Habasha na yaƙi a tsakanin gwamnati da 'yan tawaye da fari da ambaliyar ruwa da ɓarkewar cututtuka da mamayar farin ɗango za su ƙara ta'azzara lamarin jin ƙai a shekara mai kamawa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta fara da yin kira a ɗauki matakan gaggawa a kan fari da kudanci da yammacin Habasha ke fuskanta, musamman ma a Oromiya. Sama da shekaru 6, wato sama da shekara guda kenan da rikici ya ɓarke a tsakanin dakarun gwamnati da 'yan tawayen 'yantar da yankin Tigray na TPLF, lamarin da ya janyo asarar rayuka da tilasta mutane wasu yin gudun hijira ƙasashe makwabta. 'Yan sanda a ƙasar Bangladesh sun ce akalla mutane 32 ne suka mutu a Juma'an nan sa'ilin da wani ƙaramin jirgin ruwa mai ɗauke da fasinjoji kusan 500 ya kama da wuta. Baturen 'yan sandan yankin Minol Islam ya ce jirgin ruwan mai hawa uku ya kama da wuta ne a tsakiyar teku, kuma sun karɓi gawawwakin mutane 32 daga cikin waɗanda haɗarin ya ritsa da su.
Jami'in ya ce akasarin mutanen da suka mutu wutar ce ta kashe su, a yayin da wasu kuma suka mutu sakamakon fadawa ruwa. Mainul Islam ya ce suna kyautata zaton wutar ta tashi ne daga injin ɗin jirgin ruwan kafin ta mamaye sassan jikinsa da kuma yi wa mutanen da ke ciki illa. Jami'in 'yan sandan ya ce sun kai mutane kusan 100 da ke cikin jirgin asibiti saboda konewar da suka yi domin a yi musu magani a Barisal. Hakan dai na daga cikin haɗari na baya-bayan nan da aka gani a ƙasar wacce ke bakin teku, a yayin da wasu ke danganta haɗuran da ake samu da rashin ingancin jiragen da ake amfani da su. Daga fagen wasanni kuma, ɗan ƙwallon Chelsea Hakim Ziyech baya cikin 'yan tawagar ƙwallon ƙafar Morocco da za su buga mata gasar cin kofin nahiyar Afirka wanda za a yi daga watan Janairu, wato za a fara daga watan Janairu. Mai shekaru 28 bai buga dukkanin wasa shida da Morocco ta kara a wasannin neman shiga gasar cin kofin duniya ba a bana, wanda rabon da ya yi wa Atlas Lions ta maula tun wasan sada zumunta da Burkina Faso a cikin watan Yuli. A cikin 'yan wasan Premier League da ke tawagar Morocco har da Romain Saiss na Wolverhampton da biyu daga Watford, Adam Masina da Imran Louza da kuma mai taka leda a QPR Ilias Chair. Haka kuma tawagar ta gayyaci dan wasan Paris Saint-Germain mai tsaron baya Achraf Hakimi. Morocco tana rukuni na uku wanda ya hada da Ghana da Comoros da kuma Gabon a gasar da Kamaru za ta karɓi bakuncin wasannin da za a fara tun daga ranar 9 ga watan Janairu zuwa ranar 6 ga watan Fabrairu. AC Milan na fatan Hakim Ziyech, ƙwararren ɗan wasan Chelsea mai shekaru 28, zai koma ƙungiyar, a cewar jaridar Calciomercato ta ƙasar Italiya. Liverpool na son raba Eduardo Camavinga, ɗan wasan tsakiya mai shekaru 19, da ƙungiyarsa ta Real Madrid, inji El Nacional da ake bugawa a ƙasar Faransa. Newcastle United ta tuntuɓi wakilin Barcelona da Ousmane Dembele, ɗan wasan gaba mai shekaru 24, duk da cewa Barca ce ke shirin tsawaita kwantiraginsa, a jaridar Fabrizio ta ƙasar Italiya. Tottenham na duba yiwuwar ɗauko Matthijs de Ligt, ɗan wasa mai shekaru 22 daga Juventus, in ji jaridar 442. Sevilla da Barcelona na rige-rigen ɗaukan Edinson Cavani, ɗan wasa mai shekaru 34 daga Manchester United, in ji jaridar Mundo Deportivo ta ƙasar Sipaniya. A nan kuma ɗan wasan Ingila da kuma Arsenal Eddie Nketiah mai shekaru 22 na son komawa wata ƙungiyar da za ta riƙa saka shi a wasanni a kullum, in ji jaridar The Mail, wacce da ita muka kammala shirin. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku shi, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.